أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على من لا نبي بعده. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Tashar da muke kawo muku fa'idoji da magunguna waɗanda ake amfani da su domin samun waraka akan matsaloli waɗanda suke damun al'umma. To a yau ma Allah ya ba mu iko mun sake dawowa da wata fa'ida kamar yadda muka saba. Yau ma fa'ida ce wacce take taimakawa ɓangaren kuzarin ɗa namiji. Kuma wannan fa'idar duk wanda ya riƙe ta yake amfani da ita, insha Allahu ko da ya saba da shan ƙwayar bature zai ajiye ta ya koma amfani da wannan. Domin wannan fa'ida tana da amfani sosai, baya ga ƙara ƙarfi da take da ƙara ruwan maniyyi da ƙarin kuzari da hana saurin inzali. Wannan fa'idar tana rage kitse, tana magance sanyi, tana saukar da ciwon suga, sannan tana saukar da hawan jini. Kamar yadda ake bayani, hawan jini ko ciwon suga suna daga cikin manya-manyan larurori waɗanda idan mutum yana fama da su sukan jawo masa rauni har sukan hana gaba ya tashi kwata-kwata. To wannan fa'idar in mutum ya haɗa yana amfani da ita, insha Allahu duk wata matsala da yake ɗauke da ita wacce take hana shi samun kuzari ko take hana shi yin performing yanda ya kamata a wajen kusantar iyali, insha Allahu wannan matsala za ta kau, zai dawo da ƙarfi da kuzari ya samu nishaɗi a lokacin kusantar iyalinsa. Kuma wannan fa'ida tana da sauƙi domin dukkan abubuwan da ake buƙata abubuwa ne waɗanda duk suna kewaye da mu, ba wani abu ne wanda sai an je wani guri ko sai an sha wahala kafin a samo shi ba. Abubuwan da ake buƙata, abu na farko za a samo albasa wacce take purple haka ko ja kenan ba farar ba, jar albasa. Idan aka samo ta za a ɗan samo ‘yar babba haka kamar medium, kamar matsakaiciya haka, za a raba ta biyu sai a yayyanka ta ƙanana-ƙanana. Sannan za a samo kanumfari cokali guda ɗaya, ƙaramin cokali ake buƙata teaspoon. Za a ɗebo kanumfarin ba garin shi ba, ƙwayoyin nashi. Bayan an ɗebo kanumfari cokali ƙarami guda ɗaya, sannan za a kawo lemon tsami. Ana buƙatar lemon tsami guda biyu waɗanda suke suna da girma ba ƙanana ba. Ba ka buƙatar ka matse su, za ka yayyanka su ƙanana-ƙanana ne. Sannan za ka samo ruwa ƙaramin kofi, ruwan da za ka samo kar ya kai pure water guda ɗaya, ya dai fi rabin pure water amma kar ya kai pure water guda ɗaya. Za a zuba a kan tukunya haka, sai a zuba waɗannan abaibaɗai, sai a tafasa shi, sai ka tafasa sosai har sai ruwan ya canza kala. Bayan nan za a sauke, sai a sa rariya a tace. Za ka kawo zuma ƙaramin cokalinka guda ɗaya sai ka zuba a ciki, sai ka juya. Wannan haɗin ana so mutum ya sha shi da safe kafin ya ci komai, kuma sau ɗaya ake amfani da shi a rana. Sannan wannan haɗin mutum ya yi shi na tsawon sati 2, insha Allahu in dai matsala ce ta abubuwan da muka lissafa, kana fama da diabetic, kana fama da hawan jini, ko kana fama da larura ta sanyi, ko al'aurarka ta janye, ko kana fama da ƙarancin sha'awa, ko kana fama da saurin inzali, insha Allahu wannan fa'ida ka yi ƙoƙari ka jarabta ta, za ka ba wani labari. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaƙa. Sannan ‘yan uwa, kowane lokaci ana jin daɗin shirye-shiryenmu a wannan tasha, ga waɗanda ba su yi subscribe ba su danna subscribe, sannan su danna alamar ƙararrawa domin su riƙa samun sanarwa a kowane lokaci muka aje sabon shirinmu. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani zai iya tuntuɓar mu ta WhatsApp. Waɗanda suke buƙatar magunguna waɗanda muka haɗa akan kowace iriyar larura za su iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ko su kira numbar mu kai tsaye a cikin lokutan da muka bayar. Sannan masu son shiga group namu akwai link a description, za su iya dubawa domin kasancewa daga cikin wannan group namu. Sannan kada a manta a riƙa turawa group na ‘yan uwa da abokanan arziki domin su amfana mu amfana baki ɗaya. Mun gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.